Barka da warhaka, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM, another episode na shiri mai suna Political Review. Za mu samu the very latest game da election 2020 cikin ƙasar mu United States of America, tsakanin President Donald Trump da kuma former Vice President Joe Biden. Sauran kwana 5 a yi wannan election. Both candidates suna fight for votes, suna fama a vote musu. Akwai wasu key abubuwan da ya kamata su yi to stand a chance to win wannan election na 2020. Tsakanin su wanda zai ci shi za ba shi dama 4 years ya lead wato ƙasar mu United States. Ku sit back, ku kira kuma brothers and sisters a wannan lokacin ga on Qibla FM, za mu samu the very latest update. Kuma yau kuma ranar Thursday, the 29th of October 2020, wato zai yi very interesting. That's all I can say. Amma ku kira brothers and sisters, ku ga musu za su ji the very latest nan, kuma mu gane tsakanin guda biyun ga wanda zai ci, wato zai yi sakiya da dama ne, domin views su daban-daban ne, ideology su daban-daban ne, yanda suke so a tafiyar da sha'anin kasan daban-daban ne. Amma mun gane wake da wannan edge nan, domin edge nan ya determine hankalin mutane with 5 days to go election 2020. Donald Trump da kuma Joe Biden, wa zai ci wannan abin nan? Ku sit back, wa za mu ji wannan shirin Qibla FM. Awesome. Kamar da na muku magana, muka zo da wannan shirye-shiryen Qibla FM, muna ƙoƙari ne mu zo da very latest update. Donald Trump, President kenan Donald da kuma Biden suna su yi takara wannan shekaran ga 2020. Tsakanin su ɗaya zai ci election nan. Akwai other candidates, amma su ba su cikin leading content, wanda suke contend for wannan wato kujera na shugabancin na. Kanana ne kungiyan na wanga guda bin gani su ne da leaders. Akwai ɗaya na Republican, shine current President Donald Trump. Wancan kuma shine wato former vice president wanda ya zamo mataimakin shugaban kasa wannan lokaci mai suna Barack Obama. Mataimakin shi, vice shi, shine Joe Biden. Shi ke so ya fidda Trump kan mulkin nan domin shi ya implement wani ideas da yake a ganin shi wai ya fi yi ma mutane alhairi. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shiryenmu da kuma nambobinmu da ake a ɗauka ai kira. In aka baka dama za ka kira ka fada magana ɗaya biyu, amma ba kowane shiri ake buɗe phone lines nan ba. Amma shirin da yake an ba da dama ta kan wannan site za ku samu, excuse me, za ku samu wannan very important update nan. In a couple of seconds ko minute mun je mu duba the current map nan as it stands right now, yanda yake ya so mu duba wato the current state of affairs, domin map nan yana ba da blueprint yanda outcome zai zamo, wa zai ci election nan. Mun samu idea na warware wasu maganganu ɗaya, biyu, uku da ka kuma ya fahimtar da kai, fahimtar da ke inda kuke saurara mu duka on Qibla FM. Na farko, akwai state guda-guda kusan biyar ko shida. Wa'anga state nan wato battleground state ne. In za ka ci election 2020 tsakanin Trump da Biden, wannan wurare na ya kamata su win big time wannan wurare nan, domin kaman wasu wurare na nan Trump ya ci wannan wuraren nan 2016 da aka yi election tsakanin shi da former Secretary of State Hillary Clinton, ya defeating ta. Wuraren da ya ci ya defeating ta da as of today na yana struggle wannan wuraren nan. Biden ahead wannan wuraren da Clinton ta yi tuntube. Wasu wurare kuma da yake wato Obama da kanshi ma 2012, wasu wuraren da yake ya struggle wurin nan kuma Biden yana ƙoƙari wurin nan. Shi yasa current affairs nan abin ya yi very interesting. Current polls da yake an fito da shi yau daga Florida, one of the battleground states, shine me yana nuna cewa kaman Biden ya doki lead wuri na cikin polls nan, yana da 48.3%, Biden kenan, former vice president. Sannan President Trump yana second, ya samu 46.9%, wato current polls nan kenan. 2016 Trump ya ci wurin nan.
Da wurin yana cikin ya ci mulki na. To yanzu ga current polls na gwada kaman yana bayan Biden, yana bayan Biden, Biden yana ahead. To wannan very very disturbing news ne for Donald Trump, domin ya san kamar ya kamata ci wannan wurin nan, Florida nan, amma Biden na ahead, yana gaban shi 48.3% Biden, Trump 46.9%. Obama kuma da ya ci wato presidency 2012, second term shi, she da ya ci Florida nan, ya ci wurin nan, amma da Hillary ta zo ta saya takara against President Trump, ta kasa ta ci Florida. Yana cikin abin da yake ya sa Trump ya defeat Hillary, domin ya ci Florida nan ya zama president. Obama ya ci Florida nan ya zama president. President Bush ya wato 42 ya ci wato Florida nan ya zama president. Hakan nan wurare nan ana ci, in ka ci wannan wurare nan duka yana helping ka. Battle wato ground state number one kenan, Biden na ahead daga Florida. Mu je kuma Pennsylvania. Pennsylvania kuma wannan wurin nan in ka ci wurin nan sauƙi ne, domin muka duba 2012 Obama ya ci Pennsylvania nan ya zama president na United States. To Trump kuma da ya zo ya saya takara tsakanin shi da Hillary Clinton 2016, ya ci wato Pennsylvania nan, inda bai ci wurin nan kuma bane da ya struggle, da kila ma bai zama shugaban kasan nan. Ya ci wurin nan, shi yasa yanzu mun gan trending nan, wato gashi nan Obama ya ci wurin nan 2012, ya helping shi ya zama president. Da Trump ya zo 2012, 2016, shi kuma ya zo ya ci wannan Pennsylvania nan, ya make sure kaman ya help shi zama president. Da Hillary ta zo ta kasa, bata ci Pennsylvania nan ba, Trump ya ci, ya make shi difficult for Hillary ta zama president of the United States. Yanzu current poll daga Pennsylvania currently as of today, Biden 49.8%, Trump 45.5%. Yana bayan Biden wurin na daga wato Pennsylvania, current polls kenan. To in abin ya saura hakan, ga gaskiya Trump yana da matsala, domin gashi Florida inda ya ci, wato ya zama president, ya kuma ci Pennsylvania 2016, wurare guda biyun ga duka Biden na leading shi. Sannan daga Michigan, Michigan kuma wurin nan kuma very important state ne, battleground ne wurin na, abin ya yi zafi sosai. Daga wurin nan kuma 2016 Trump ya win wurin nan, ya ci wurin nan ya zama president. Obama kuma 2012 ya ci Michigan, yana cikin state da yake ya ci ya zama shugaban kasa. To current polls daga Michigan yana nuna cewa Biden na da 50.6% lead yanzu nan daga Michigan, sannan Trump na da 42.4% daga Michigan. Very tight. To ya shiga Michigan nan back and forth, yana shiga wurin yana magaganu, domin shi da governor na Michigan ba su jituwa, ba su ci, akwai suna da beef politically. To wurin nan kuma yana baya, ya kamata ci wurin nan. 2016 yana cikin jihar da yake sun taimaka mishi ya zama shugaban kasa, amma yau an waye gari current polls Biden na gaban shi wurin nan. Muka tafi kuma daga Wisconsin. Wisconsin kuma wanda kuke sauraron mu Cable FM, suna na Fuad Umar. 2016 daga Wisconsin, Trump ya win Wisconsin nan, wurin nan ya ci wurin nan. Da Obama kuma ya je Wisconsin 2012 election, she da Obama ya ci wurin nan, ya taimaka mishi ya zama shugaban kasa. Hillary da ta sai da Trump ba ta ci wurin ba, Trump ya defeating ta. Wisconsin nan Trump ya ci wurin nan wannan lokacin nan, amma yau current polls na gwada kaman shi Trump yana baya, Biden na da 50.3% daga Wisconsin ne yanzu ga, sannan kuma Trump na da 43.9%. Very very big deal ne, big deal ne, domin wa'anga states duka suna cikin inda Trump ya ci ya zama shugaban nan. In ka cicire wa'anga states na, gaskiya zai mishi very difficult. Akwai North Carolina. Daga North Carolina kuma 2016 waye ci wannan jihar nan? Trump shi ya defeat Hillary Clinton, ya ci North Carolina wannan lokacin nan. Obama 2012 shi ya kasa ya ci wannan wurin nan. Obama ya kasa, bai ci North Carolina in 2012 ba, amma 2016 shi wato Hillary ta zo ta yi ƙoƙari kuma wurin nan, amma boom, shi Trump ya gama da ita wurin nan, ya ci 2016 nan. Shi yasa Obama ya lose 2012 nan, against wannan wato former now senator, wato Mitt Romney. Shi Obama ya defeating shi 2012, ya lose wannan state North Carolina to Mitt Romney in 2012. Da Trump ya zo ya ci, ya defeat Hillary wurin nan, ya doki wannan Electoral College vote daga North Carolina, ya helping shi ya zamo shugaban kasa. Amma me ke faruwa wurin nan yau? Currently, polls da aka fito da shi daga North Carolina, Biden ya take lead. Biden na da 48.1%, Trump yana da 47.4%. Again, current polls, Biden na da 48.1% daga North Carolina, Trump yana da 47.4%. 48.1% for Biden, Trump 47.4%. Amma wannan jihar nan Trump ya ci wurin nan da sauki 2016, ya help shi zama president. Obama ya lose daga North Carolina nan, bai ya ci ba. To, yanzu mu koma kuma Arizona. Daga Arizona nan kuma, wurin nan kuma very difficult state ne ma Democrat da kansu, very red state ne, sun fi vote ma Republicans most of the time. Me faru wurin nan currently? A polls da mun bari ku sani, amma historically, last two election, Obama ya kasa ya ci Arizona nan, ya lose wurin nan, an defeating shi. Mitt Romney ya ci wato Arizona nan wannan lokaci 2012 kenan. 2016 election between now President Donald Trump da kuma wato Hillary Clinton, wannan lokacin nan shi Trump ya defeat Hillary wurin nan, yana cikin state da yake sun help Trump ya zo zama president. Amma current polls daga wannan wurin nan, Trump yana baya, sun tie. Trump ya tie da wato Biden. Biden na da 47%, sannan kuma Trump na da 47%. Amma matsala ne, wasu sun ce Trump na baya domin wannan jihar nan jan jihar ne, domin takararsu su Democrats su ne blue, red nan kuma ne Republicans. To, wannan Arizona na red state ne sosai, amma shi aka waye gari Biden da Trump sun tie wurin nan 47 47%. Wannan big deal ne sosai, big deal ne. Obama 2012 bai ya ci Arizona nan ba domin wurin nan very red ne, ya lose wurin nan kuma. Da ya lose wurin nan, wato Hillary kuma ta ƙoƙari wurin nan kuma ta ba ta ci ba. Amma yanzu duka wannan wuraren da Trump ya ci na suna cikin in play yanzu ga. Wurin ya zafi domin economy ya bar wasu suna duban shani nan daban, pandemic na coronavirus ya bar wasu suna view abin nan daban. Shi sa abin ya yi very interesting election na wannan yiyan ga. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye mu, akwai kuma nambobin mu kan wannan site a wannan wurin guda-gudan cablefm.com, ku kuma subscribe YouTube channel na Cable FM. Wannan lokacin ga shirin da kuke saurara shine shiri mai suna Political Review on Cable FM. Za mu je mu duba kan wato map nan, mu yi wani dube-dube, mu yi wani lissafi, kuma mu samu idea wa'anga mutanen ga sauran kwana 5 a yi zaben leader, wato the next president of the United States, either incumbent Donald Trump ko former Vice President Joe Biden. A cikin su guda da yawanci rai shi zai ci, cikin su guda za su ci wannan election nan. To, yanzu gabanin mu je kan map nan kuma, wayanda kuke sauraron mu a ba ku ya ku ga wasu wato maps nan, amma in kuna sauraron mu kan wato kaman YouTube channel na Cable FM, za ku ga wannan map nan, ko kun kuna sauraron mu kuma kan Facebook page na Cable FM, within the next minute or two mun gwada muku wani map na, mu yi wani lissafi tare da ku, mu fahimtar da ku current state of affairs, wa ke gaba, me yasa abin ke look kaman Biden ya ci ko a'a Trump ya ci. Mun yi wannan calculation nan together kan wannan shiri on Cable FM. Daga cikin abubuwan da ya bari wato Hillary ba ta samu nasara against Trump wato shekaru 4 da ya wuce da aka yi wannan election nan ba, shine wato Trump inda yake beat wato Hillary, yana beating ta ne with wide margin. Amma inda Hillary ke beating shi, inda ya kamata ce ta kwashe shi ta sha da wurin nan, shekayan kamar ta defeating shi wurin nan, amma shi ta bari dan ƙoƙari. To, irin wannan abubuwan nan duka ya tattaru Ya tattaru kwarai-kwarai, ya bari a Hillary ba ta samu nasara ba, har Trump ya zo ci wannan wato kujera na mulki a kasanmu United States. Mu je mu duba kan map nan, kuma mun yi wani magana ɗaya biyu as we go. Mu wani magana ɗaya biyu as we go. Wanda kuke sauraron mon Cable FM, kun gan wannan wato map nan. In kuna ji ne straight on your radio wato equipment, ba ku jin wato ba ku gani wannan abin nan, amma dai kuna sauraron mu kan wato YouTube channel na Cable FM, kun ga map nan. Wanda kuma kuke sauraron mu kuma kan wato Facebook page na Cable FM, kuma kun ga map nan. Ta wannan map da muke kallon shinga, wato map ne da yake currently yana gwada yanda abin yake, current state of affairs kenan, currently yanda yake. Ta wannan map, inda ka gan blue, solid blue, yana gwada kamar wannan wuraren nan wato an gama ma. An ka ce an gama, bi ma'ana leading ya yi too big for either party. Inda ka gan solid solid blue nan, ta wannan wurin nan yana look very very likely, extremely likely kamar Democrat sun ci wannan wurin nan. Inda ka ga abin nan ya yi blue sosai sosai sosai. Kamar misali, an muka duba kan map nan, California nan ganga, kun gan kamar ya yi solid blue kenan. Wurin nan Biden most extremely likely shi zai ci wurin nan. Wurin nan ga Oregon nan ga kuma wurin nan kuma the same thing. Ga Washington State, wurin kuma the same thing. Akwai wani kuma na nan shi ke da blue na sakiya, kaman wato New Mexico, gashi nan nan, kaman kuma Colorado. Colorado kuma na nan ganga, su kuma yana nuna kaman likely, extremely likely. Wanga kuma yana nuna kaman likely shi kuma Democrat ne a Colorado na. New Mexico kuma likely Democrat. Nan ganga kuma yana gwada kuma wato more likely, shi ke shi mun ce extremely likely, more likely da kuma likely. It's a light blue na likely. Wanda ke zuwa medium blue shine more likely, wato solid blue nan extremely likely. To haka kuma Republicans, in muka duba nan ganga, kamar mu duba ta wurin su North Dakota na North Dakota yanzu ga yana bar ka gan kaman wato solid red ne. Shi yasa daga Dakota nan Trump extremely likely shi zai ci wurin nan daga North Dakota. In ka zo kuma South Dakota, gashi na wurin nan kuma wurin kuma solid red, to extremely likely Trump shi zai ci wurin nan. Sa'an nan kuma in muka zo nan ganga Nebraska, za ka ga wurin nan kuma yanda yake, ka gan kaman ga red, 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 shi ga wani line kaman wato blue blue wurin nan. Ta wannan line da kuka gan shi blue cikin Nebraska nan, wuraren unguwan da yake suna su ba Democrat kuma vote kenan, amma most of the state nan red ne. Isa wurin nan kuma extremely likely Trump shi zai ci wurin nan. In muka zo Oklahoma, at the same thing. Muka zo Arkansas nan gan kuma shi ma the same thing, deep deep red wurin nan kuma extremely likely Trump zai ci wurin nan. Aka kuma Mississippi, aka kuma Louisiana, aka kuma Alabama, aka kuma Tennessee, aka kuma Kentucky, aka kuma wato West Virginia, wannan wuraren nan. Amma ga wani red nan ganga, shi muke kira mu ce medium red. Nan ga wayan ga medium red nan kamar su Indiana. Indiana yanzu ga medium red ne, amma bai kamata ma ce kamar medium red ba ne. Don me yasa? Domin wanda ke a vice president Pence, jiharin shi kenan. Shi yasa inda wani abu ne ya kamata ce yanzu ga ya kama wurin nan, ya secure wurin nan, ya ba Trump. Amma da shi wurin nan wato medium red ne, that means likely wato Trump zai ci, amma ba samu wannan deep wato extremely likely nan ba. To wurin kuma matsala ne, wani abu ya yi faru wurin nan. In muka zo kuma ta wato South Carolina, shi kuma kun ga wurin yanda ya ke wurin nan medium red. To wannan kuma yana nuna kaman wato wurin nan kuma likely Trump ya ci wurin nan, ya ci. To muka zo Texas nan ga akwai babban magana nan ganga daga Texas, domin Texas ga shine by size in aka zo wurin kasa babban jihar kenan, amma in aka zo wurin yawan mutane sha tafi California. To daga Texas nan kun ga wurin nan light red, very light red nan. To matsala ne wurin nan, domin Texas nan traditionally nan Red state ne, solid red ne, amma an waye gari yanzu ga Texas nan light red ne. To, wurin Texas nan, abin da ya sa abin ya zama light red, ya kama ya yi close nan, akwai population minorities yana hawa, waɗanda yake ba Turawa ba, musamman Hispanics, population su yana hawa daga Texas nan. An muka duba daga Texas, example, current population na mutane da yake Hispanic wurin nan 11.5 million as of wato last year ma kenan estimating. This year ma an ya kara a few hundreds kan. To, 11.5 million within between the last 2010 to 2019 na sun samu increase of 2 million mutane daga wurin nan, daga Texas yana hawa. Haka kuma bakake daga Texas nan, estimate population su 3.5 million within 2000 between 2010 and 2019 sun samu increase wurin nan 600,000 mutane daga Texas nan. In ka zo Turawa daga Texas nan, su ne majority wurin nan, suna da 12 million mutane population su kenan, 12 million. Amma between 2000 and 2019 na increasing su da suka samu wurin duka shine 522,000 and change. To, wannan kayan kaman Hispanic da kuma black population wurin nan sun samu karuwa wurin nan ya fi falarin nan. To, da more abin nan zai ta continue haka nan, to ya zo ika wani election na nan, Texas na ya zama flip state, bai zama red, solid red kuma, bai zama solid red kuma. Akwai wasu matsaloli kuma abin da ya sa duk da cewa mutanen na suna da yawa wurin na haka nan, amma ana samun Republican su ci wannan state nan. Abin da ya sa shine, misali, Trump in ya defeat, da ya defeat wato Hillary wasu unguwannai cikin counties nan daga Texas, wato yana samun kaman 80%, 89%, Hillary ta sauran wuraren kaman 9 point something percent. Yana beating ta kuma wani wuri kuma 79%. Kaga Hillary kuma tana wata wuraren 12 and change, sauran kuma wasu su doki. Amma inda Hillary ya kamata da ta defeating shi with big margin ta wanga wuraren ga cikin map in Texas, ta wanga wurin ga, wurin nan za mu samu kamar Dallas nan ganga, muka zo ta kasan ga kuma mun samu Houston. Ta wannan wuraren nan bakake da Hispanic suna da yawa wurin nan. Amma in ka lura, in Hillary ta win wurin nan, sai ta samu kaman 60 something percent ko 60%, sai kaman Donald Trump sai ya samu kaman 40%. Amma inda shi yake defeating ta, ko da yake population bai da yawa, yana defeating ta with wide margin. Shi yasa in aka gaggama figures nan, shi suna shi kan kaman Republicans sun doki Texas. Traditionally shi kan kama ana considering shi wato red state, amma current election ya gwada kaman abin ya yi sake, domin abin ya yi very close wurin nan, so so close. Bai kamata ma a ce ana cikin wannan situation ba, amma believe it or not, ana cikin wannan situation ne, domin 47% of our population na Texas Hispanics ne, Hispanics ne. Kuma traditionally kuma Hispanics sun fi yawan vote ma Democrats. To, amma wato Democrats nan kamar su sakaci ne suke consider wurin nan kan ba su iya su shiga wurin nan domin ya yi deep red. Amma yanzu suna shiga wurin nan, suna shiga wurin nan domin su try su samu wasu vote wurin nan. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site na ku shirye-shirye ma ko kuma nambobi mu da ake ɗauka a kiran mu in akwai wani tambaya ne ko mutum kana da wani karin bayani, shirin da yake an ba da dama. Amma ba kowane shiri ake buɗe phone lines on Kibla FM ba, amma in kana da number nan yana help, domin in shirin da aka buɗe line kake da wani abin fada ne zaka ka kira. To, yanzu za mu soma lissafi. Za mu wani lissafi nan ganga a cikin wannan episode na Political Review on Kibla FM. An muka duba daga Florida, kamar da na yi muku magana, Florida 2016 Trump ya ci wurin nan, amma currently Biden yana leading shi daga wurin nan, yana leading shi daga wurin nan, amma 2016 ya ci. To, current map nan kuka duba ta sama, in ka duba ta saman nan ganga, kun gan Biden, kun gan kuma 290, kun gan kuma ta nan ganga kuma ga Trump, kun gan 163. Ta wannan nan an mun ba su inda yake ana zata sun ci, game da shi solid wato blue nan da kuma medium blue da light blue nan.
An ga game da calculation nan. To yanzu mu zo mu ba su, mu kyautata musu zato kamar sun ci wannan wuraren nan. Mu duba sauran nan ke nau, sauran inda yake toss up nan. Mu duba wa zai kai 270 farko. Da wanda ya kai 270, mai shi ya zama president of the United States. Wanda ya kai 270 ne, mai shi ya zama wato shugaban kasa. To currently yanda abin kake zaune ga, za mu yi wani sake nan ganga. Mu kyautata ma Trump, mu duba, mu ba shi wasu state da yake ya ci wato 2016, wanda yake struggle kuma abin ya close kuma mu ce ya ci cikin su wasu. Misali nan, mu zo daga Colorado, mu yanzu ga yana medium blue, mu mai da shi wato blue da kanshi, solid blue, solid. Mun doki wannan mun ba Joe Biden, mun ba Joe Biden nan ganga. To yanzu mu kuma doki Arizona nan, inda muka ce red state ne, amma yanzu ga sun tie wurin nan. Yanzu ga sun tie wurin nan daga Arizona, amma wurin nan very red ne, very very red. To mu doki, for the sake of argument, mu doki wannan kuma mu ba wato President Trump, mu ce ya komo back ya karɓi wurin nan kuma ya zamo red da kanshi, solid red. Kun ga numbers in Trump yana hawa, yana hawa, na kuma Biden kuma ya rage domin mun karɓi ɗaya mun ba wato Trump. Yanzu kuma mu zo kuma Texas, red state ne, kuma inda abin ya ci gaba domin su Obama su wane ne, wato Democrat da suka run, su Clinton ne, su kaza ne, ba wani cikin su da yake ya ci Texas nan. Republicans ke ci wurin nan. For the sake of wannan tarihi kuma, historic trending nan, mu doki wannan kuma mu ba Donald Trump, bari wurin ne zama solid red. Mun ba Trump. Ya ina hawa, ina hawa. To in muka zo nan ganga kuma, Pennsylvania, wurin nan kuma mu making shi blue. Domin abin da yasa na ce mu making shi blue, sun saba vote ma wato Democrat. Kuma 2012 Obama ya ci wurin nan, amma Hillary shi ta zo ta yi wasa ba ta ci ba. Amma currently kuma Biden na lead shi Trump daga Pennsylvania nan by almost 5%. 5. He said that's enough. Mu ce kaman with 5 days to go, more likely wurin nan ya je for wato Vice President Joe Biden. Mu doki wurin nan mu cire mu ba wato Joe Biden. Mu ba Joe Biden nan ganga, mu mai da shi solid. Kun ga nan ganga 126 ya saura ma Trump ke nau. Ga shi ne 126 shi ya saura mishin nan, domin da 174 muka soma nan ganga, kuma 212 ya saura ma Biden, da 279 muka soma. To yanzu kuma mu koma kuma nan inda kuma Florida nan ganga, wurin kuma ya yi very tight. Shi Trump ya ci wurin nan 2016, ya ci Florida, amma Obama kuma ya ci wurin nan 2012. Shi Hillary ta zo ta yi sakaci, ba ta ci nan ganga ba, Florida ga. Da wurin nan kuma current polling ya very close for 48%, 48.3% for Biden, wato 46.9% for Trump. Ce sa mu doki wurin nan, mu doki mu ba wato Mr. Trump, mu bari ya ji daɗi kadan. Yanzu kun ga namban shi ya je to 203, 203. Ya fita nan ya je nan 203. An aka deduct kuma yana fita nan ya komo nan. To yanzu ga yana da 203, mun ba shi wurin nan. Amma still kun ga Biden yana zaune wurin da yake zaune nan, 212, 212. To yanzu kuma mu komo nan wani wuri kuma kaman wato a Ohio. Wannan wurin nan kuma in mutum ka fahimce wannan state da kyau, ka gane state of affairs wurin nan. Daga Ohio kuma wurin nan mu doki wannan mu ba wato Biden, domin yana tilt wurin nan as of our current wato development, wurin nan yana tilt to Biden. Mu change wannan wurin nan, yanzu ga yi shi neutral, neutral kenan. Ko gani, that means toss up state kenan. To yanzu za mu change shi, za mu change wurin nan, mu doki mu ba wato Joe Biden. Kun ga nan ganga kuma ya hau 230 kenan, 230 muka doki muka ba Joe Biden.
Yanzu inda Trump ya ci kamar North Carolina, mu doki wannan mu bashi, ya ci wurin nan kamar da na ga muku a North Carolina ya win wurin nan, kuma Obama ya kasa ci wurin nan. Shi yasa wannan ya gwada muna kamar wurin na da wuya, yana da wuya for wato Democrats. Amma currently na toss up ne, domin Biden na ahead by kusan 1% kawai. 1% ya mini too small in ce kaman mu ya mu flip wurin nan mu ba Democrat, ko mu flip wurin nan mu ba Republican. Shi yasa wurin nan mu doki wannan North Carolina na mu ba wanda yake sun saba ci wurin nan. Mun doki mun ba Joe Biden, mun ba shi wurin nan. To yanzu Georgia, wurin nan kuma current election da aka yi wurin nan, inda mun je ba wannan ne na governor da kuma sauransu wurin nan, gaskiya Republican sun saba cin wurin nan. Democratin da yake ya ci wannan wurin nan shine wanda ake kiran shi Jimmy Carter. Amma Carter nan kuma wurin ya fito, wurin ya fito. To shi sa wannan wurin nan mu doki mu ba, wato mu doki mu ba Republicans wurin nan. Mu doki wurin nan mu ba Republicans yanda suka saba ci. Mun doki wurin mun ba su. Yanzu Trump ya jump ya kai 234, 234. Ku tuna kuma nan ganga kuma Arizona ga wurin ya tie. Currently poll ya gwada kamar an tie, an tie wurin, amma mun doki mun ba Trump, mun ba shi. To muka doki kuma a Ohio kuma muka da Pennsylvania kuma muka ba Biden. To nan so far ga inda suke, dun da kare-karen da muke kara wannan, ga inda ake, ga inda ake. To Iowa ga sauran 6, mu doki mu ba Trump 6 nan, a doki a bashi solid 240 ana hawa. Yanzu sauran wasu wurare kaman wato Michigan, Michigan wurin nan akwai matsala wurin. Recently governor daga Michigan an kama wasu matashin da yake sun yi wani plan ne su kidnap governor wurin nan. Ta wannan governor, Trump bai son batunta, shi da ita suna farace-farace. To tun da aka yi wannan attempting nan, ya bari mutane da yawa sun sympathize with wannan governor nan. To wannan fadan da yake yi da ita kuma yana kan mata shakkenci, kamar ba domin shi ba da sun aikata wannan aikin nan. In dai mutanen da suka doki wannan emotion suka aiki da shi on top of wato yanda kuma yake tilt wato kuma Democrat, mu doki wurin nan mu doki mu ba Joe Biden. Mun doki wurin nan mu ba Biden currently, a doki a mai da shi wato Biden. Kun ga yanzu da Biden yake 297. Duk da kyautan da muke flip muke ba Trump bai kai inda ya kamata ya kai nan. Yanzu sauran light blue da light red nan za mu mai da su solid red koko solid wato blue. Nan wato Nevada likely za shi Democrat. Mu solidify wannan, mu solidify wannan, mu bari je. Yanzu mun confirm wannan wurin nan, mun confirm wurin nan. To yanzu kuma Utah wurin kuma difficult for Democrat su ci wurin nan, likely kuma Republican. Mun doki mun ba Trump wurin nan. Kansas wurin nan kuma 6, mun doki 6 nan kuma a doki a ba Trump, domin muna duban historic trend nan ne muke yi wannan magana da shi, kuma abin yana da sawo, yana da faɗi. In the subsequent episode na zo in warware wani maganganu, in gwada muku wasu specific areas da yake Hillary ta yi tuntube da ya kamata Biden kar repeat wannan wurin nan. In Biden ya yi wannan ƙoƙarin nan, to wani wuri kamar Texas nan, Biden ya yi ci wurin nan for the first time in a long time the Democrats za su ci. Amma na zo in pinpoint wannan areas nan on Cable FM, ya so mu bar ku fahimci. Nan ga kuma wato Kansas, mu mai da shi wurin kuma red, domin likely za shi red. Mun doki wurin da mun ba Mr. Trump, mun ba shi Trump. Muka zo nan ganga kuma ga Montana, a doki wurin nan kuma likely mun mai da shi Trump. An doki an ba Trump wurin nan. Yana hawa za shi, yana hawa, yana so ya yi gudu. To Minnesota wurin nan kuma Democrat wurin nan likely su za su ci wurin nan. Kuma muna duban historic trending nan. Wannan wuraren duka Obama ya share wurin nan. Kuma wannan wuraren kuma kagan Hillary ta yi ƙoƙari wannan wuraren nan. Shi sa sun confirm kaman unguwan Democrat ne. Mun doki wannan wurin kuma mu doki mu ba wato Joe Biden. Mu doki wurin nan mu confirm mu ba Mr. Biden nan. Solid, mun doki mun bashi. 260 wato 2 to 214. Suna cikin gudu nawa? Za a je nawa? 270. Wanda ya kawo nan farko ya ci election nan. To yanzu sauran inda ya sauran duka da ya kamata mu confirm, gashi na mun gan light blue nan ganga daga Wisconsin. Wurin nan Wisconsin kuma, kamar da na ga muku, Biden yana lead wurin nan. Current poll yana da 50%, 50.3%. Trump na da 43.9%. To wannan Obama kuma ya ci wurin nan. Wuraren nan duka kana kaman wuraren da yake Democrat suna da ƙarfi, amma an je ce likely domin ya yi a little bit competitive. Trump na neman vote, yasa yana shiga ko'ina. Amma wurin nan muka je with wannan historic trending nan, mun doki mu ba Democrat, amma ba mu yi wannan tukunau, ba mu yi wannan. Sannan mu doki likely Republicans nan mu ba Trump. Mu doki nan Montana ga sunan shi state ga mu ba shi. Mu doki kuma Indiana mu bashi. Mu doki South Carolina kuma a bashi. Mu karɓi hannun Democrat mu bashi. Kun gan 2 28 ga ya sake mishi, muka bashi. 228 na ya sake, ya sake. Ku duba, ku duba, kun ga ya sake, zai confirm. Boom, yanzu na da 237. Inda ya kamata ake cewa kaman ba Biden ya yi ci wannan wuraren duka, an doki an ba Trump, an doki an ba Trump. To yanzu ga mu to ana ni da kai 270 kawai, wanda ka kaurin nan kaci, wanda ka kaurin nan kaci. To inda ya sauran nan, jama'a, ku duba nan ganga da kyau. Kun ga nan ganga Wisconsin 10 nan likely Democrat, amma mu taba ba. Ga nan ga kuma Virginia, wurin nan kuma likely Democrat, ba mu taba wurin kuma ba. Ga New Mexico, likely Democrat, ba mu taba wurin nan ba. Inda ya kamata ana gwada expert na gwada kamar duka Democrat ne, ba mu taba wurin ba. To sauran how many kenan? 1, 2, 3 da wasu wurare. To akwai kuma Alaska nan ganga, shi kuma mun doki mu ina ta kasan ga mun doki mu ba Trump wasu wurare. Ga wani wurare kuma nan ganga. To wannan kuma muka doki shi 1, 2, 3, 4, 5, sauran biyar kenan, biyar. To cikin biyar nan za mu doki duka banda ɗaya, 5 da sauran nan guda guda biyarin da mu doki huɗu cikin biyarin nan mu ba Biden, huɗu cikin biyarin a ba Biden. Kun ga numbers sun shiga change to 237 ga ya sake. To yanzu mun ba shi Alaska, kun ga ya zama mishi, ya karɓi another 3 wurin, ya zama mishi 240. Biden har wa yau yana siye 262 nan. Cikin hudun nan, cikin biyar da mu doki huɗu mu ba Trump. New Mexico wurin nan kuma Biden yana lead wurin nan by a good comfortable margin, very good margin, domin likely ne, very likely zan ce, very likely, ba likely ba, very. Sannan akwai extremely likely, kamar wuraren su California da su Washington State da su New York da su wannan wuraren nan da Massachusetts, etc. Amma nan ganga kuma wato more likely Democrat ne, amma mu doki wannan mu ba Biden domin mu duba dai yadda abin zai play out. A doki wannan amma da shi red. Mu doki 5 vote kenan, Electoral College vote, an doki an ba Biden, ya zama mishi nawa? 245, 245. Yanzu ga Virginia nan ganga kuma 13, mu doki wannan a bashi, a ba Biden, ya zama shi 258, a bashi Biden, a ba a Trump nke nufi. An doki, mun doki Virginia, South Carolina da Virginia, an doki an ba Trump, wuraren da Democrat ta gwada kamar sun yi su ƙoƙari wurin nan. Ga wani wuri kuma nan ganga, mu doki shi kuma a ba Trump, suna da 4 wurin nan, mun ba Trump. Yanzu cikin biyarin nan mun doki duka, cikin biyarin mun doki huɗu mun ba Trump. To in Biden aka doki ɗaya kamar Wisconsin, ɗayan ga kawai aka bashi. Jama'a, jama'a, ku duba nan, kafin mu bashi Wisconsin nan, which is one out of five nan, Trump, wato Joe Biden yana da 261. Kafin mu bashi ɗaya cikin biyarin nan, yana da 200 wato 61, yana need 270 ya zama president. Yanzu cikin biyarin nan mun doki Wisconsin ga, za mu doki mu ba wato Biden. Gashi na ya kawo shi to 271. 271 bi ma'ana ya zama president of the United States kenan in abin ya stay yanda aka play na. To wannan map ga mun doko shi mu compare da map na 2016 presidential election, wato next episode na wannan shiri mai suna Political Review on Qibla FM. Mu warware muku wani su key details ku gane inda mutane suke fitowa kowane jihar. Qibla FM muna so mu make sure kaman waɗanda yake suna so su fahimce shanin siyasa, election ƙasar mu United States, mu help su mu decode wasu maganganu da kuma wasu key details ya so su gan wato the very latest update, su fahimce yadda ake. Sannan kuma nan an muna so kuma mu yi sabon wani quick calculation kuma nan. Wannan calculation ga mun bar shi haka nan don calculation nan ya hold more likely, amma more likely kuma Biden cikin hudun da muka biyar da muka doki hudun muka ba Trump na ya karɓi wani ciki, ya karɓi wani ciki. To ya karɓi wayannan nan banga wanda yake ya tun ya kai zama president, which is 271, zai ta hawa ne, zai ta hawa ne. Shi yasa at minimum in aka doki wa'anga state nan da yawan aka ba Trump, she Biden ya ci wangan ga kidayayyun da kuka ganin ga, to Biden ya zama president, ya ci election nan na 2020, ya ci election na 2020. Muna ƙoƙari mu warware, mu calculate ga nambobin ga, sannan kuma mu fahimci wasu key details with 5 days to go, sauran kwana 5 a je a yi wannan election na. Qibla FM mu make sure kamar mun keep ku wato updated, ku fahimci wannan wato calculation nan da kuma very update polls da yake suna fitowa duka, mu make sure kamar kuna samu ku fahimci. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan website mun nan, ku access resources mu, akwai nambobin mu da zai ba ku the very current update. Za ku kira in ana tattaunawa, in aka ba da dama ya kira, za ku yi wannan. Sa'annan kuma akwai shirye-shirye mu wanda yake kun miss, za ku ya ku listen from A to Z. In akwai wani wato need ku reach out to Qibla FM, ku reach out, mun get back to you, mun get back to you. Amma ya zamana kaman wani abu ne da ke ya buƙaci a reach back, amma wani well wishes, wani gaisuwa ne, bai bukatan wani rubutowa. Wannan ka yi wannan niyya, "Hello, I wish you well," wannan it's all right, it's all right. Amma ka rubutun ka faɗi na wani lokaci yana cin lokacin da za a spend kan wasu da yake suna require wani urgent wato attention. Yasa muna fata ku stay safe wannan zamanin ga na wannan annoba, kuma sauran kwana 5 a je a yi wannan voting nan. Muna hope kamar dukanku wanda yake kai citizen ne, ka qualify ka vote, ka je ka vote, domin yana da very important. Da ku za a yi zaɓen nan, kuma muryanku kuma ya kamata gwada wanda ya kamata ya zamo shugaban kasa. Bai yiwuwa kana da dama ka vote cikin wannan very important election shi a ce ba ka vote ba. Wannan nan ka yi ma kanka, ka yi ma mutanenka, wato kila wanda za su zo su win, za su yi wani abin da yake zai koma da mutanenka baya ne. Kana nisa, wani su policies na nan yana samun ka, yana taba ka. Yasa duk wanda bai vote ba, yi ƙoƙari ya je ya vote. A election day na zuwa. Wasu wurare da dama an soma early voting. Ni da nike magana ga misali, na vote, na tun na vote, make sure na vote da sauri, domin ban son yi wasa da shi. Ina son da muryar mu za mu cire shugaban ƙasar mu United States, da muryar mu za a yi wannan. Kada ce kana da dama citizen ka vote kuma ba ka vote ba, wannan babban asara ne, bai dace ba. Isa advice da nake ba mutane kenan. Ku log on kan website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com, kuma ku subscribe YouTube channel na Qibla FM. In kuka subscribe kuma ku danna notification icon nan, in kuka danna wannan icon aka suma wani shiri yana baku alert kusan kaman we are on.
Kuma ha, kun ji maganar na ya ta fitowa kowane lokaci. Until our next presentation, ina ma dukan ku sallama, ina ce muku ku stay safe kuma peace.